Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Kamar yadda ka sani dai, a kwanakin baya bayan nan kasuwar musanyar 'yan wasa a nan ne fa hankalin mu fi karkata. Kuma yau ma dai a nan ne za mu fi ba da ƙarfin mu, duba da cewar za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar ta musanyar 'yan wasa baki ɗaya. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, akwai bayanai daga Manchester United, kazalika muna ɗauke da bayanai daga PSG, inda ake ci gaba da samun takun saka tsakanin PSG da ɗan wasa Kylian Mbappe. Kazalika za mu ji wainar da ake toyawa tsakanin Chelsea da Brighton dangane da makomar ɗan wasa Moises Caicedo, wanda Chelsea take fatan ɗauka. Kazalika ma dai a cikin wannan tattauna muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a kasuwar baki ɗaya. Amma kafin sannan akwai wanda ya turo tambayansa kuma na ansa wannan tambaya jiya, amma zan ƙara ansa duba da cewa ya ƙara rubutu shi dan sai daga bayan tuna tambayan bayan tattaunawar ta yi nisa, wanda yake tambaya dangane da Manchester United da Manchester City, ana cewa Manchester ƙauye da Manchester birni. Kamar yadda na faɗa jiya, abin da yasa ake faɗan wannan Manchester ƙauye da Manchester birni shine ita Manchester City dama kasan City birni ne, shi yasa ake ce mata Manchester birni. Ita kuma Manchester United da ake cewa Manchester ƙauye saboda ta riga City fitowa ne. An riga an san Manchester United din a farko kafin aka zo aka san Manchester City. Ai United, idan baka manta ba, a 'yan shekarun da suka gabata ita ne ƙungiyar da ta fi taka rawar gani a yankin birnin Manchester. Sai a shekara ta 2009 da Sheikh Mansur ya zo ya sayi Manchester City, ya cefano 'yan wasa masu nagarta, ya kama su rasuwa, ƙungiyar ta farfaɗo ta fara taka irin rawar da take taka a halin yanzu. Shi yasa ake cewar Manchester United Manchester ƙauye. Ba wai United din yana nufin ƙauyen ba ne, a ai United kam kamar da Turawa suke faɗa haɗin kai ne, shine abin da ake nufi da United ɗin. Amma kuma City kuma birni ne. Ka gane lissafin ai, kawai ana faɗa ne saboda magana irin na mutane, shagube ne kamar da na faɗa a jiya. Kawai mutane suke, kuma 'yan adawa ma sun fi amfani da wannan abu don ganin sun ɗan ba magoya bayan Manchester United ɗin takaici, duba da cewa dama abin da wasu suke buƙata kenan, suna neman abin faɗa don ganin sun sanya takaici a cikin zukatan 'yan uwansu. Amma ƙwallon ƙafa ne, ana yi ne don a ji daɗi, amma ba wai ana kiran Manchester United da Manchester ƙauye saboda United ɗin yana nufin ƙauye ko kuma ita Manchester United ɗin tana ƙauye ba ne. A'a, kawai dai suna ne da shagube irin na mutane. Mu dangana cikin tattaunawar namu gabaki da daidai wannan lokaci, mu faro daga birnin London tunda muna ƙasar Ingila ne a daidai wannan lokaci. A birnin London dai bayanai sun tabbatar da cewar West Ham United dai ta fara fusata dangane da yanayin yadda abubuwa ke tafiya tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kwanaki 8 kenan bayan kulle yarjejeniya tsakanin Arsenal da West Ham United dangane da ɗaukar ɗan wasa Declan Rice, amma har yanzu ba a sanya hannu akan takaddun da za su tabbatar da sahalewa ƙungiyar ta West Ham United tewa Declan Rice ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta West Ham United ba ta jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya a daidai wannan lokaci, duba da cewar tana buƙatar a ƙarƙare wannan al'amari cikin ƙanƙanin lokaci. Declan Rice an bayyana cewar ya yi dukkan wasu abubuwa da ya kamata, kama daga gwajin lafiya da duk sauran abin da ya kamata, amma abin da ya rage kawai shine wannan takardu su fito daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal zuwa hannun lauyoyin ƙungiyar ta West Ham United dan ganin ya tabbata cewar a hukumance dan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ba mu san abin da ya sa wannan abu yake ɗaukar lokaci ba, amma za mu ci gaba da bibiyan wannan labari dan ka maka sauran bayanai da ke fitowa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa dangane da Declan Rice da Arsenal da kuma West Ham United din, duba da cewar akwai ɗan alaman wani abu da yake tafiya a bayan fage wanda ba mu sani ba a daidai wannan gabar dangane da wannan ɗan wasa wanda Arsenal ɗin ta kwana biyu take zuwarci kuma take fatan ɗauka. Kazalika a filin wasa na Bayern Munich, kamar yadda ka ji a kwanakin baya bayan nan, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ɗin ta riƙe wuta ya ganin ta ce fano ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur. Bayanai dai sun nuna cewar ƙungiyar ta wato Bayern ita ne ƙungiyar da ɗan wasa Harry Kane ke son danganawa. PSG ta kawo masa kora daga wani ɓangare, amma dan wasan ya ki amincewa, inda ya bayyana karar a fili damuwarsa shine murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich din a kakar wasa mai zuwa. Kamar yadda ka sani, ta yi bi ta zo gaban Tottenham ta yi watsi da shi, kuma an bayyana cewar ƙungiyar ta wato Bayern a shirye take na ganin ta dawo da tan euro miliyan 100 a dan ta ɗauki ɗan wasa Harry Kane daga ƙungiyar ta Tottenham Hotspur. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Tottenham da ɗan wasa Harry Kane da kuma ita karan kanta Bayern Munich da ke zoricin wannan ɗan wasa, wanda tuni bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ta Bayern da kuma ɗan wasa Harry Kane dukan suna da kyakkyawan fata na cewar yarjejeniya za ta kullu tsakanin ƙungiyar ta Bayern Munich da ƙungiyar ta Tottenham dan ganin an sa halewa Harry Kane Ya bar ƙungiyar ta Tottenham ya dangana ƙungiyar ta Bayern Munich kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika dangane da ɗan wasa Joao Felix kuwa, wanda bayanai shi ma suka kwana biyu suna kai kawa dangane da makomarsa, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Newcastle United da Aston Villa su ne jerin kungiyoyi guda uku da ake ganin ka iya ɗaukan duk ɗan wasa wato Joao Felix. An bayyana cewar tattaunawa fa ta riga da ta gudana tsakanin jami'in wannan ɗan wasa Joao Felix da kuma ƙungiyoyin da suka hada da West Ham, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Manchester United da ita karan kanta Aston Villa don ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa. Amma su bayanai sun nuna cewa Joao Felix babban damuwarsa halin yanzu shine ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya aiki tare da Luis Enrique. A kwanakin baya bayan nan mun ji bayanai da suka fito na cewar mai horaswa Diego Simeone na Atletico Madrid ya cire ɗan wasan daga cikin jerin 'yan wasa da ke atisaye a ƙungiyar farko, inda aka haɗa shi tare da matasan 'yan wasa na ƙungiyar ta Atletico suke ci gaba da atisaye, duba da cewar kamar da alama dan wasan ba shi da wata makoma a ƙungiyar ta Atletico. Bayanan da sun nuna cewar Joao Felix idan har zai bar Atletico a wannan kasuwa, sai dai a bada aransa saboda kuɗaɗe da ita ƙungiyar ta Atletico Madrid take buƙata a kansa. Amma bayani na gaskiya shine duka jerin kungiyoyi da suka shigo zawarcinsa suna nan suna kallon al'amarin yadda yake. Manchester United mai horar da ita Erik ten Hag ya buƙaci Joao Felix tun a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata irin wannan lokaci a shekarar da ta wuce. A kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu ya buƙace shi, bai samu ba. Gashi yanzu ma yana buƙatar wannan ɗan wasa. Newcastle United tana da kuɗi a lalitar ta kamar da muka sani, wanda za ta iya cefano 'yan wasa masu nagarta. Ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, nan ma dai kwanakin baya bayan nan mun ga ta ɗan fito da wani ƙarfi da take da shi na aljihu dan ganin ta yi cefane kuma ta cefano 'yan wasan da take buƙata. Za mu jira mu ga ƙungiyar da ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ta wato Joao Felix afuwan zai dangana, duba da cewar an bayyana da yiwuwar fa wataƙila yarjejeniyar aro ne wata ƙungiya za ta kulla dan ganin ta ɗauke shi. Idan muka tsallake bayanai dangane da makomar Joao Felix, mu dubi Aurelio De Laurentiis, shugaban ƙungiyar ƙwallon fita Napoli, kamar da muka ji furcinsa a wato jiya, wanda a faifan bidiyo na ƙarshe da muka sake na cewar duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan ɗan wasa Victor Osimhen sai ta yi kashin euro miliyan 100, kamar yadda yawa Nasir Al-Khelaifi bayani a gaban manema labarai. To a halin yanzu ya bayyana cewar ƙungiyoyin gasar ajin Premier ma fa sai sun biya fan 100 da fan miliyan 174 don su ɗauki Victor Osimhen, wanda shi ma idan ka kimanta ina ga zai iya kawo euro miliyan 200 idan ka duba bayanin yadda ke. Victor Osimhen ya yi kuɗi. Duk wasu ƙungiyoyi da suke zuwa sa ina ga sai su tara kawai wataƙila kasuwar 'yan wasa mai zuwa. In ya ci gaba da taka irin rawar da yake taka, to sai su ce fanar da shi akan ko euro miliyan 100 ko euro miliyan 150. Amma idan ni ne Napoli a wannan kasuwa, zan ce fanar da Victor Osimhen, dan tun ina ga da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille da ya taka wata muhimmiyar rawa a ƙungiyar ta wani abu a gasar cin kofin Ligue, ina ga ya zira ƙwallaye 10 ne a wannan lokaci. Bai sake taka irin rawar da ya takawa wato Napoli a wannan kakar da ta gabata ba. Victor Osimhen ƙwallo 26 ya zira a dukkan gasanni, kuma ƙungiyarsa ta lashe gasar cin kofin wato Serie A. Duk da cewar ɗan wasan yana girma ne, shekaru suna ƙara kama shi, yana sanin abin da ya kamata ya a lokuta masu muhimmanci, wanda abin da ya wa Napoli kenan. Amma duk da haka baka da tabbas ɗin cewar zai sake aikata abin da ya aikata a wannan kaka. Da ni De Laurentiis, da na ce fano da shi kawai ko euro miliyan 100 ne shikenan ya je kawai. Nawa muka kashe muka ce fano shi dama? Duk kuɗin ai ba su masu yawa ba. Ina ga euro miliyan 70 suka siye shi. Ya taka musu rasun lashe ligan, kuma ya dangana ƙungiyar da ke so akan euro miliyan 150. Ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Za mu jira mu ga bayanai da zai ci gaba da fitowa dangane da makomar Victor Osimhen na ƙungiyar ta Napoli a daidai wannan gabar. Kazalika tuni aka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Vitor Roque daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Paranaense, kamar yadda ka sani, ta yin fan miliyan 30 tare da ta yin euro miliyan 30 afuwan, tare da euro miliyan 30 a cikin kuɗaɗen ƙari da kontragin shekaru 5. Barcelona ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa, inda jami'in sai bayyana cewar Manchester United da Liverpool sun kawo kura daga yankin ƙasar Ingila, amma ɗan wasan ya riga da yanke hukuncin danganawa Barcelona, kuma ƙungiyar da zai ci gaba da murzawa leda kenan daga shekara ta 2024, kamar da bayanai suka tabbatar. Vitor Roque ya tabbata cewar mallakin Barcelona ne a daidai wannan gabar. Idan muka tsallake bayanai dangane da Vitor Roque a Barcelona, amma mu makale da ƙungiyar, duba da cewar shugaban ƙungiyar wato Joan Laporta ya furci dangane da rasa ɗan wasa Arda Güler da ƙungiyar ta wato Barcelona ta yi, inda ɗan wasan ya dangana birnin Madrid kuma ya sanya riga wa Real Madrid. Joan Laporta ya bayyana cewar Barcelona ta kulle yarjejeniya da wannan ɗan wasa, kuma a shirye take na ganin ta yi tayin euro miliyan 17 don ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma sai dai ya ce ƙungiyoyi irin su Real Madrid masu kuɗi a lalitar su suka zo suka biya kuɗi fiye da shirin da Barcelona take na wannan tayi nata na fam euro miliyan 17. Real Madrid, kamar da ka sani, euro miliyan 20 ta biya ta ɗauki wannan ɗan wasa. Shi yasa Barcelona ta ja jiki a cewar Joan Laporta, saboda ba ta so su yaƙi kan wannan ɗan wasa na biyan kuɗi kamar yadda ya faɗa. To kai fa kaje dalilin da yasa Barcelona ta rasa wannan ɗan wasa, ba wai dan wani abu ba sai dan kuɗi da Real Madrid ta shirya biya, wanda Barcelona ba ta da shirin biyan wannan kuɗi, da kuma shirin da Real Madrid ta yi na wato tattauna da wannan ɗan wasa a bayan fage don ta sha kansa. Ka ji bayanin yadda ke shi sa mafi akasarin lokuta yanzu duk ƙungiyoyi masu kuɗaɗe a lalitar su su ne suke ɗaukan 'yan wasa masu nagarta. Kuma ina ga wannan bayani da Joan Laporta yi ya tabbatar mana da bayani dangane da wannan wato al'amari, duba da cewar tuni Victor Roque ya sanya rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da ke ci gaba da atisaye ƙungiyar na shirin tunkarin sabuwar kakan wasa. Kazalika dangane da Liverpool, an bayyana cewar ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar a shirye take na ganin ta yi fafutuka tare da Brighton don ganin sun ɗauki ɗan wasan baya na Chelsea Levi Colwill. Dan wasa Levi Colwill dai ya taka rawar gani a gasar cin kofin Euro na 'yan ƙasa da shekara 21 da aka karkare, inda ya tallafa ƙasar Ingila ta lashe wannan gasa. Kuma kan yi sa ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Ingila ke zawarcin wannan ɗan wasa, inda Liverpool ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da ke zawarcin ɗan wasa Levi Colwill na ƙungiyar ta Chelsea. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance. Kazalika Moises Caicedo ma an bayyana cewar fa tattaunawa ta ƙara samun ci gaba tsakanin Chelsea da Brighton, amma bayanin shine Brighton tana ganin fam miliyan 70 ya kasa. Dole ne Chelsea sai ta yi kashin akalla kusa da wannan fam miliyan 100 kafin ɗan wasan a sahale masa ya dangana ƙungiyar ta Chelsea. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na Moises Caicedo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da tuni muka ga ɗan wasa Mason Mount a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya taka leda a karin farko ƙungiyar, inda ƙungiyar ta Manchester United ta doke Leeds United da cibi da nema wasan farko da suka fafata na sharan fage. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr aka bayyana cewa hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta dakatar da ita daga rajista wa 'yan wasa, saboda akwai kuɗaɗe da Leicester City take bin ta bashi, kuɗaɗen ɗore dafi wanda bata biya ba dangane da ɗan wasa Ahmad Musa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. An bayyana cewar Al Nassr sai ta biya wannan kuɗi kafin a bata dama ta ɗauki sabbin 'yan wasa. Duk da cewar bamu ji wannan bayani ya fito daga wata majiya mai tushe ba, amma akwai raɗe-raɗe da ke yawo a kafafen yaɗa labarai na cewar za a dakatar, ko in ce an ma dakatar da Al Nassr ɗin, kamar yadda bayanan suka nuna, daga rajistar kowane ɗan wasa a daidai wannan gabar, saboda wannan kuɗi da basu biya na kuɗaɗen ɗore da fi dangane da ɗan wasa Ahmad Musa, wanda a wannan lokaci ya dangana ƙungiyar sanya riga mai lamba 7 ya kuma murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a 'yan shekarun da suka gabata. Kazalika dangane da ƙungiyoyi a yankin ƙasar Saudi Arabia, an bayyana cewa akwai ƙungiyar da ta yin fam miliyan 128 don ganin ta ba ɗan wasa Paul Pogba wannan kuɗi a shekaru 3 don ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ta wato da zai murzali da a wannan lokaci. Ka san yankin ƙasar Saudi Arabia nan, abin da ya sa na daina maganar su kwanakin baya bayan nan, kawai na ga abubuwan nasu ba ma gaskiya a ciki ne gaba ɗaya. Ta ya za a yi ba damuwar su su karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba ne, kuma su ta kwasan 'yan wasa daga nahiyar Turai suna ta kaiwa yankin su gaba ɗaya? To su suke mu koma kallon league ɗin nasu kenan, wanda mun san ba yiwuwa zai ba. Su je su ji da damuwar su kawai da Allah da Annabi. Serge Milinkovic Savic shi ma dan wasa ne wanda ban yi tsammanin zai amince da ya tayi daga yankin ƙasa ba. San matsalan shine kuɗi, ba abin da ba sa yi ba, abin da kuɗi ba za su yi ba. Na dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na ƙungiyar ta wato Al Nassr da kuma ƙungiyoyi a wannan yanki, Al Hilal, Al Ahli, Al Ittihad, Al Ittifaq, wanda duk suke ta kashe kuɗi suke cefanen 'yan wasa daga nahiyar Turai. Dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, kafin mu karkare, wannan majiya da ta fara bayyana cewa ɗan wasan ba zai sabunta kontraginsa ba ta ƙara jaddada cewa fa wato ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙarshen wannan kasuwa zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wato wannan majiya ta PSG Community ta ƙara tabbatar da cewa fa tana nan akan bakar cewar ɗan wasa Kylian Mbappe zai dangana Real Madrid kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta tafi wasannin share fage a yankin ƙasar Japan, kamar yadda bayanan suka tabbatar. A dai mu jira mu gani yadda wannan al'amari na Kylian Mbappe da ƙungiyar ta PSG zai ci gaba da kasancewa, duba da cewar mu a halin yanzu kawai muna dai bin bayanin ne saboda dole mu bi, amma ba wai dan muna so ku dan mun gaji gaskiya da wannan al'amari na Kylian Mbappe. Wannan takun saƙa yayi yawa tsakanin PSG da Wato wannan dan wasa. Amma za mu jira mu ga wannan majiya shin yaya gaskiyan su yake, duba da cewar sun riga sun nace sun dage cewar fa bayani guda ɗaya ke Mbappe Real Madrid za shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.